Mu je Yoban.
Buba Galadima ya yi magana, ya ce idan kaga gwamna Abba ya ci zaɓe, to tabbaci haƙiƙa a Abuja aka rubuta aka sana a da, amma in ba haka ba fam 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 ya tashi a tutar babu.
Zan yi ƙoƙari in gan shi gaya min ranar mutuwa ta, zan yi ƙoƙari in gan shi. Zan nemi shi gaya ran da zan mutu. Ai ni dama tsoro na ran da zan mutu zai gaya min. Kaga ko ba komai na kinkin za an samu sabon boka.
Alhaji Garba, kar ka manta kada baya dariya a bakin kogi.
Iya, zai dariya a bakin kogi, ya dai likimo in ya ga mai rai ya faɗo ya kama ya cinye a zalimi. Mugun banza mugun wofi. Kaga. Buba Galadima an yi sabon boka yanzu mun huta da wahala. Ai irin wannan duba-duban nasa ne na banza ya gano Kwankwaso zai ci zaɓe Buhari zai faɗi. Sai ya faɗa gurin Kwankwaso ko Buhari ya ci zaɓe. In dai bokanci irin na Buba Galadima dai ai barka arziki inda yawa Abba gida gida manna.
Alhaji Garba, kar ka manta wanda ya ci amanar dare rana ba ta gafarta masa.
To Allah sarki mucin amanar dare me kai ka cin amanar dare ka ji rana ba za ta barka ba. Allah baka haƙuri dare.
To ai ka san Malam Bahaushe ya ce ƙofa biyu ba ta buɗe da mabuɗi ɗaya.
To Abba bai ƙofa Allah, Allah zai buɗe maka ƙofa Abba. Kuma ƙarya kuke makaryata, Allah muka sa a gaba, Allah ku yafi ƙarfin ku wallahi.
To amma Alhaji Garba, noma a cikin ruwa ta ya za a gane tsimbire?
Me yasa aka tafi noman? In ba tsimbirin ba za a gane ba, me yasa za a yi noman? Ai an gano ciyawa ne za a yi noma ko?
Na rantse da Allah wukan mahauci ba ta jin tausayin saniya.
Ai ko saniya ta san wukan mahauci, shi yasa take gudu a dokar daji, ran da aka sa mata igiya ta hakura ta karɓa. Ai kaga mai dawa ne ya saki matarsa sai wani mai dawa ya aura.
Tofa.
Da mai dawa ya aura ranar biki aka ce za a yi kiɗa a sha bishi ko? Ran nan akwai karya wuka.
Tofa.
Shikenan tsohon miji ya zo taro. Da ya tahi ya ce ku kai ta ɗirimbinta in kuma kun ki ta lalaci. Kuma ɗayan da ya tahi kirari ya ce to jaki biyu ba aure bare guda ɗaya ɗan tsatsa ma. Shi tsohon ango jaki ɗaya mallaka kawai a duniya kuma zai tafi neman aure tunda ya saki waccan. Sannan kuma kirarinsa na biyu sai ya ce ko ba komai bazawara ta riga bazawari aure. To komai tsiya ɗaya ya fa ɗaya wanda ifi ka isamu shi ya fi ka komai daɗewa. To mu mutanen karkara ne muna gane habaici Kabiru.
Na baba na baba mai abin mamaki.
Da ya daga sanda sai ya maka ango ce wallahi ƙarya kake, na fi ƙarfin jaki, na fi ƙarfin jaki ɗaya. To waye ce jakin ka ɗaya ne da an ce jaki bi baya aure bare ɗaya da kai da ka faɗa ka ce a kata da rumbunta waye ji haushin ka.
Za ku ji cewa da alama ƙarya ta ƙare bori ya kashe boka, domin lokacin da El Rufa'i yake ƙorafi da sa ƙarfi wajen yin kankara ga Malam Nuhu Ribadu, sai ga shi da kansa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ba da shaida arziki kansa na gaskiya, amana da iya aiki a cikin Najeriya. Abin da Garba Kore ya zo cikin fara'a da raha baba harara yana cewa ba shakka yanzu dai sun gode Allah gaskiya na ƙara tabbata.
To Kabiru, ka san muna da manyan tarurruka jiya da muka yi. Wannan tarurruka jiya sun nuna alƙibla ɗaya a jihar Kano ɗaya Adama. Mutanen Arewa sun ɗau harami, mutanen Arewa sun yarda cewa tunin ba za a yi kuma tunin ba ake. Ka dai ga abin da ya faru a garin Adamawa.
Shugaba Tinubu ya ce yana alfahari da Malam Nuhu Ribadu matsayin mutum mai gaskiya ko mutum da ya san aikinsa. Ya faɗa haka ne a birnin Adamawa.
To Kabiru.
Na'am.
Ka san Bahaushe ya wata magana ya ce wai in miji iya bi mata uban kowa ma ya zage ta ko? Ai idan mai gida iya bi yaron gida, in uba iya bi ɗa, to me za ka yi masa kuma wannan ɗan Kabiru? Wannan abin shi ya goga wa Malam Nuhu bakin jini ai. Gaskiyarsa da amanarsa da riƙe amanar da iwa Tinubu da yadda yake tafi da harkar tsaro, to abokansa na da makiya suka koma yanzu saboda ya yi nasara fiye da su, ya kamo hanyar da zai ci nasarar da ake so a ci a Najeriya, shine dalilin gabar. Ba wai laifi ne da Malam Nuhu ba. Su ma wancan abokan da suke gaba da Malam Nuhu ba laifi ya musu ba. A'a, Malam Nuhu mutumin arziki ne. Wannan da yake wa Malam Nuhu sharrin nan fa a bakinsa ake jin gaskiyar Malam Nuhu, a bakinsa ake jin kirkin yadda shugaban ƙasar nan ya faɗa Tinubu akan Malam Nuhu. Yan Rufai ya faɗa ya fi so 100 akan Malam Nuhu. Cewa Malam Nuhu mutum ne mai gaskiya, mai riƙe gaskiya da amana, ba zai saci kayan kowa ba, zai bari a saci kayan kowa ba.
Amma Alhaji Garba kar ka manta ai da wani zaki baya neman gafara a cikin jeji.
To, tunda aikinsa ta'adi ko? Tunda aikinsa ta'adi. To an shi, amma da ni ina so in gaya maka yaban da shi shugaban kasa yi wa Malam Nuhu haƙi ne na Malam Nuhu, shi ya sauke nauyin da yake kansa shugaban kasa ya gaya 'yan Najeriya matsayin Malam Nuhu Ribadu.
An ce rabon da a ga shugaban kasa a wani taro yana fara'a da raha da dariya da barkwanci irin jiya Adamawa. Me ya faru ko me ke shirin faruwa ne, Alhaji Garba?
Ya je garin masoyi kuma ya ga tarin masoya. Ya je garin masoyi ya ga tarin masoya. Nuhu na kowa.
Nuhu Ribadu ikon Allah, mukiyinka ya gama kunya, mukiyinka ya gama na asara. Ai 'yan Najeriya sun karɓa. Kaga Malam Nuhu Allah ya runguma ya mutanen shekan za su ƙyale shi.
Amma Alhaji Garba, dankalin da aka baki wuta ƙidin waya sunansa.
Ba dankali ba ne dama. Ya zama lalura sai a fidda shi ko kuma wutar ce ba hura ba. Ai bari ka ji Malam Kabiru. Malam Nuhu na Allah, mu muna son Malam Nuhu ne dan Allah. Haka su kansu shugabannin da suka zauna da Malam Nuhu a baya da yanzu dan Allah suke zaune da Malam Nuhu.
Alhaji Garba, an ce da Musa ba ta cin ciyawa saboda tausayin akuya ne ko saboda menene?
Mun gode wa Tinubu da ya fito ya faɗi gaskiya a garin Adamawa, kuma ga mutane nan ka gani Tinubu mai girma gwamnan Adamawa mun gode masa. Mutanen garin
Adamawa muna jihar Adamawa da ana magarza ya mu tsaya a Yobe.
To mu je Yoban.
Buba Galadima ya yi magana ya ce idan kaga gwamna Abba ya ci zaɓe to tabbaci haƙiƙa a Abuja aka rubuta aka sana Abila, amma in ba haka ba fam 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 ya tashi a tutar babu.
Zan yi ƙoƙari in gan shi gaya min ranar mutuwa ta, zan yi ƙoƙari in gan shi. Zan nemi shi gaya ran da zan mutu. Ai ni daman tsoro na ran da zan mutu zai gaya min. Kaga ko ba komai na kinkin za an samu sabon boka.
Alhaji Garba, kar ka manta kada baya dariya a bakin kogi.
Iya zai dariya a bakin kogi ya dai likimo in ya ga mai rai ya faɗo ya kama ya cinye a zalimi. Mugun banza mugun wofi. Kaga Buba Galadima an yi sabon boka yanzu mun huta da wahala. Ai irin wannan duba-duban nasa ne na banza ya gano Kwankwaso zai ci zaɓe Buhari zai faɗi. Sai ya faɗa gurin Kwankwaso ko Buhari ya ci zaɓe. In dai bokanci irin na Buba Galadima dai ai barka arziki inda yawa Abba gida gida manna.
Alhaji Garba, kar ka manta wanda ya ci amanar dare rana ba ta gafarta masa.
To Allah sarki bucin amanar dare me kai ka cin amanar dare ka ji rana ba za ta barka ba. Allah baka haƙuri dare.
To ai ka san Malam Bahaushe ya ce.